Shari'ar Musulunci bata hana ba a Ramadana kana iya fesa turare. Shari'ar Musulunci bata hana ba a Ramadana kana iya goge bakinka da aswaki. Shari'ar Musulunci bata hana ba da Ramadana idan akwai makilin da brush zaka iya yi, amma kar ka haɗe komai a ciki, ka tofar da shi kamar kurkure baki. Shari'ar Musulunci bata hana ba zaka je ka yi niƙan gari. Shari'ar Musulunci bata hana ba. Shari'ar Musulunci idan kai mason ne, zaka je ka yi mixing ɗin siminti na ƙura na taɓawa, babu laifi. A shari'ar Musulunci bata hana ba ka shafa mai mai kamshi a jikinka. Shari'ar Musulunci bata hana ba a yi maka kitso. Shari'ar Musulunci bata hana ba idan ta kama ba yadda za a yi, magani ne ba yadda ka sha ba. Wasu suna ganin ma, kamar su Ibn Baz, suna ganin ma idan allura ne ta kama dole za a iya maka allura, babu laifi. Kun gane ko? Suka ce ai ba ta baki bane. Wasu suna ganin ma har da drip za a iya saka maka, tunda ba abu ne wanda ka sha daga bakinka ba ko ka sha daga cikin hanci. Amma waɗansu suna ganin ai abinci ne a ciki, saboda haka suna ganin akwai side effect a ciki, wato a cikin shari'ar Musulunci bai halatta a yi ba, ka aji azumin, tunda Allah ya ce, sun buga misali da faman kana minkum maridan, tunda bai da lafiya ya aje. Ina ba ta an gane. Akwai masu sana'a na kamun kifi, masunta wanda za su lume a cikin ruwa. Suka ce shari'ar Musulunci ta ba su dama, tunda sana'ansu ne, idan ba su je sun yi kamun kifin nan ba, bayan da za su samu kuɗin da za su ciyar da iyalansu, shari'ar Musulunci ta ba su dama su yi nitso, amma kada su je su sha ruwa.